Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ba da umarnin ɗaukan matakan gaggawa wajen murƙushe 'yan ta'adda a jihar Katsina. An buƙaci ƙasashe su taimaka wa Sudan wajen zaƙulo mutanen da zabtarewar ƙasa ta rutsa da su. Hakanan za ku ji cewar yau ake cika shekaru 80 bayan da Japan ta miƙa wuya ga China a yaƙin duniya na biyu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin ɗaukar matakan gaggawa, musamman amfani da jiragen sama domin murƙushe 'yan ta'adda da suka hana jihar Katsina zaman lafiya. Wannan ya biyo bayan ziyarar da fitattun mutanen jihar suka kai masa. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban ƙasan ya shaida hakan ne yayin da manyan jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Dikko Umar Radda suka kai mishi ziyara, inda bayan ba da umarnin kuma ya baiwa hukumomin tsaron awa 24 su zo mishi da bayani. Ga abin da shugaban ƙasan yake cewa.
I've had today directed all the security agencies
Na umarci dukkanin hukumomin tsaron ƙasa a yau ɗin nan da su tabbatar da sun ƙara kuzari da kuma sake inganta sabbin tsare-tsare da dabaru wajen tabbatar da tsaro a Katsina. Idan ta kama a ƙara yawan jami'an tsaro da kayan aiki a yi, kuma na umarce su da su zo su yi man bayani gobe-goben nan. Kuma akan wannan batun civilian JTF, 'yan sa kai da dukkanin ire-irensu, ina ganin za mu samar da 'yan sandan jihohi ne kawai, kuma muna nazari sosai a kai.
Create state police.
Ga abin da shi ma gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda yake cewa.
Shugaban ƙasa zai ƙara jami'an sojoji, zai ƙara musu kayan aiki, kuma zai ba su umarni na gaggawa a je a yi abin da ya kamata a jihar Katsina, musamman ɓangaren jiragen sama da drones.
To koya ƙwararru a fannin tsaro ke kallon yunkurin? Sai Kaftin Yahaya Umar mai ritaya ya ce.
Wannan in Allah da inda aka yi hakan za a samu mafita. To idan aka haɗa kai da gwamnatin jiha, ko da yaushe muna faɗa su community dole su zama cewa su ne suke da security gurinsu.
Akan batun 'yan sandan jihohi, akwai masu ra'ayin cewa a ɗauki tsauran mataki wajen hana gwamnoni amfani da su ta hanyar da bata dace ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
A wani labarin kuwa, wasu da ake zargin 'yan daba ne sun tarwatsa wani taron tattaunawa kan matsalolin tsaro a jihar Katsina jim kaɗan bayan fara gudanar da shi a jiya Talata. Gwamnatin Najeriya ta bayyana shirin sayarwa ko kuma miƙa wa 'yan kasuwa ragamar gudanar da kamfanonin ƙasar aƙalla 91 na wani wa'adi. Daga cikin kamfanonin akwai na samar da ƙarafa da ke Ajaokuta da matatun mai huɗu da kuma manyan filayen jiragen sama biyar. Yayin ƙarin bayani a kan shirin, gwamnatin Najeriya ta ce matakin zai farfado da kamfanonin daga durƙushewan da suka yi, sai kuma jin ra'ayin hamshakan masu zuba jari da samar da kuɗaɗen shiga kamar yadda aka gani a tashoshin jiragen ruwa da fannin sadarwa. Domin jin yadda masana ke kallon wannan yunkuri, mun tuntuɓi Farfesa Kabir Isa Ɗandago daga Najeriya.
Dama shi ta gwamnati, babban abin da ake buƙata a gare ta shine ta tanadar da yanayi mai kyau ga masu zuba jari. Kuma duk irin waɗannan abubuwan da gwamnati take ɗiban kuɗin jama'a a zuba ana yin ayyuka da ba a ganin tasirinsu, ai da 'yan kasuwa ne suke yin su da za a fi ganin tasirin wannan abubuwan gaba ɗaya. So tunda yanzu ita wannan gwamnatin ta zo ga wannan gaba, abin da za a yi fata dai shine idan za a siyar a tabbatar cewa 'yan kasuwan aka sayewa, ko na gida ko na waje, ba wai su jami'an gwamnati su sayewa kansu ba ko su kawo wasu mutane su zo su shiga cikin su rigar kasuwanci a ɗauka su ne za su saya, amma kuma da ƙarshe za a ga cewa na wa'annan jami'an gwamnatin ne.
Farfesa Kabir Ɗandago kenan. Gwamnatin Najeriya ta bullo da sabon tsarin karatu a makarantun firamare zuwa sakandaren ƙasar, wanda zai fara aiki a sabon zangon karatu na bana da za a soma a wannan wata na Satumba da muke ciki. Ƙaramar ministan ilimin ƙasar Farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad ce ta bayyana hakan Bayan gudanar da bitar haɗin gwiwa tsakanin Hukumar Bincike da Ci Gaban Ilimi ta Najeriya da Hukumar UBEC da ke kula da ilimin bai ɗaya a matakin farko da NBTE da sauran masu ruwa da tsaki a fannin, gwamnatin ta ce an ɗauki wannan matakin ne da nufin rage nauyin karatu kan ɗalibai da kuma inganta tsarin koyarwa a faɗin ƙasar. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar sun ce wasu 'yan ta'adda sun kai hare-hare biyu sansanin sojoji da ke Abalama kusa da Agadas. Bayanai sun ce harin na safiyar jiya ya hallaka soja guda sannan ya raunata wasu guda huɗu, yayin da dakarun su kuma suka samu nasarar hallaka mahara biyu da kuma ƙwace makamansu. Wani mazaunin garin ya mana tsokaci a kai.
To, ba za a rasa abubuwa da yawa irin na firgici da rashin kwanciyar hankali da abubuwa iri-iri, musamman abu aka ce ya shigo cikin gari, mutane ba su saba ba, ba su san komi ba, sai sun ga irin wanga abu. Kaga ai za su jin tsoro, za su samu abubuwa na rashin kwanciyar hankali iri-iri. Gaskiya abin lokacin da yake faruwa ba kowa ba zai gan shi hankalin shi zamana yana daidai. Abu ne wanda ke da tashin hankali daga nan har wuraren da ke kusa-kusa kamar sun firgita sun ta ganin wuta da ƙara harbe-harbe da sauransu. Amma alhamdulillahi hankali ya fara kwantawa saboda mutane sun firgita sun bar wajen da suke a da a daren saboda jin tsoro da firgici da ake. Amma alhamdulillahi komai ya tafi daidai. Allah kuma ya tsare ƙasanmu ya ba mu kwanciyar hankali.
Wani mazaunin yankin da 'yan ta'adda suka kai hari a Jamhuriyar Nijar kenan. Wasu majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewar a ƙarshen watan Yulin wannan shekarar hukumomin Burkina Faso sun kama shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta ta Faransa a Ouagadougou, babban birnin ƙasar, bisa zarginsa da suke yi da aikata laifin leƙen asiri. Majiyoyin sun shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP na cewar Bafaranshan ne, wato ana tuhumar Bafaranshan wanda ke jagorantar ƙungiyar Insu da laifin leƙen asiri ne a ƙasar ta yammacin Afirka. Ruwa da ya yi tsami tsakanin Faransa da Burkina Faso da ta yi wa mulkin mallaka ne tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Satumbar shekarar 2022. Ɗumbin mutane ne suka tsere daga yankin arewa maso yammacin Ghana inda suka samu mafaka a lardin wato Bokani da ke makwabciyar ƙasar wato Ivory Coast sakamakon rikicin da ya ɓarke dangane da mallakar filaye a tsakanin ƙabilar Brifo da kuma Gonja. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan Ghana ta tabbatar da mutuwar mutane 23 a wannan rikici da ya faro tun ranar 24 ga watan jiya. To sai dai ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce adadin mamatan ya kai 34 a halin yanzu. Ilyasu Tanko, ɗan jarida da ke zaune a garin Tamale, ya ce rikicin ya faro ne a wani gari mai suna Binyiniri.
They don't have history of fighting.
Ba a taɓa samun irin wannan fito na fito tsakanin ƙabilun biyu ba, duk da cewa dukkaninsu manoma ne. Tabbas an taɓa shiga zaman tankiya, amma tun da jimawa. An fi samun matsala ne a lokacin rani, saboda saukar dabbobi da ke yin illa ga amfanin gona. Amma nan take za a ga an warware saɓanin.
That has always been managed.
Sama da mako ɗaya bayan barkewar rikicin, hukumar agajin gaggawa ta ƙasar Ghana ta ce adadin waɗanda suka ƙauracewa gidajensu ya zarta 100,000. Kuma a cewar Ilyas Tanko, aksarinsu sun samu mafaka ne a Ivory Coast da kuma Burkina Faso.
Brifos fleeing to neighboring countries.
'Yan kabilar Brefo na tserewa zuwa ƙasashen makwabta saboda su ne mafi rinjaye a kusa da iyaka, sannan suna da kusanci da sauran kabilun da ke rayuwa a can fiye da 'yan kabilar Gwanja. A nasu ɓangaren, 'yan Gwanja na gangarowa ne zuwa cikin Ghana saboda a can ne suka fi rinjaye.
Where they have the majority.
Tun dai ministan cikin gidan ƙasar Alhaji Muttaka Muhammadu Mubarak ya ziyarci yankin da lamarin ya faru, yayin da a ɗaya ɓangare aka tura ƙarin jami'an tsaro sama da 300 domin wanzar da doka da oda.
An gaida Abdulkarim Ibrahim Shikal. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata ƙungiya masu riƙe da makamai da ke riƙe da ikon wasu yankuna na yammacin Sudan sun buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka mata wajen neman gawawwakin mutanen da suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasar da ta biyo bayan mummunan ambaliyar ruwa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutane sama da 1,000 bayan da ƙasa ta rufe su a ramin da ya samu sakamakon zabtarewar ƙasar da ta faru a wani ƙaramin ƙauye da ke kusa da wani tsauni. Bayanai sun ce mutum guda ne tak ya tsira a ƙauyen na Tasirin da ke tsakiyar manyan tsaunukan Jabal Mara na yankin Darfur. Ƙungiyar SLM, wadda ita ce ke riƙe da ikon yankin tsawon lokaci, ta kuma yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran manyan ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa da su taimaka mata wajen gano gawarwakin mutanen da suka haɗar da mata da ƙananan yara. A yanzu haka dai ƙasa ta binne garin na Tasirin da ke da albarkar noma, kuma har yanzu ana ci gaba da tafka ruwan sama ba ƙaƙƙautawa, abin da ke haifar da cikas a aikin ceton da ake yi. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ta SLM Abdulwahid Muhammad ya ce a yanzu haka al'ummar ƙauyukan da ke kewaye da garin na Tasirin na rayuwa cikin tsoro da fargabar faruwar makamancin ibtila'in, ganin yadda har yanzu ruwan saman bai tsaya ba.
To a wani labarin kuwa, gwamnatin Sudan ta fitar da wani rahoto da ke cewar bata samu wata hujja da ke tabbatar da cewar an samu gurɓatar sinadarai watanni 2 bayan da Amurka ta sanya mata takunkumi kan zargin yin amfani da makamai masu guba a yaƙin da take yi da ƙungiyar RSF, zargin da tuni ta karyata. A wata sanarwa da ma'aikatar kula da lafiyar ƙasar ta fitar, ta ce bisa dukkanin rahotannin da suka tattaro daga gwaje-gwaje da kuma binciken da suka gudana, ciki har da na kiwon lafiya, tun daga watan Afrilun da ya wuce, ya nuna cewar sojoji ba su yi amfani da wasu sinadarai masu guba a yaƙin da suke da mayaƙan RSF a wannan shekarar, wato a shekarar da ta gabata. Labaran da yana zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A wannan Laraba ne ƙasar China ke bikin cika shekaru 80 bayan da Japan ta miƙa wuya gare ta a yaƙin duniya na biyu wanda ya zo ƙarshe a shekarar 1945. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da sanyin safiyar wannan Laraba ne sojojin ƙasar suka fara gudanar da gagarumin faretin a dandalin Tiananmen, inda shugabannin ƙasashen waje da dama, ciki har da Vladimir Putin da Kim Jong-un, suka halarta. Sama da dakarun sojin ƙasar 100,000 ne suka gudanar da fareti, yayin da a gefe guda kuma aka baje kolin sabbin manyan makamai da suka ƙunshi makamai masu linzami na intercontinental da makamai masu linzami na jiragen ruwa da jiragen yaƙi samfurin J-20 da sauransu. Idan za a iya tunawa, tun a shekarar 2020 ne aka kaddamar da jiragen ruwa na Fujian wanda suka zarce jiragen ruwan Amurka. Daga cikin shugabannin ƙasashen da suka halarci taron akwai shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da kuma wasu shugabannin ƙasashe 27 da suka halarci faretin. Sai dai shugabannin Tarayyar Turai da yawa ba su samu halartar taron ba.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ci gaba da yaƙi a Ukraine matuƙar ba a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu ba. A lokacin da yake ganawa da manema labarai a Beijing na China, ya ce suna nan suna bibiyar lamarin kafin sanin mataki na gaba da za su ɗauka. Putin ya kuma ce a yanzu haka sojojinsu na ci gaba da kutsawa cikin Ukraine. A yayin da ɗimbin jama'a suke kwana a waje saboda rashin muhalli biyo bayan ƙaƙƙarfar girgizar ƙasar da ta afku a gabashin Afghanistan, wata ta sake afkuwa a ranar Talata, lamarin da ya kai ga adadin waɗanda suka mutu 1,400 kuma sama da 3,000 suka jikkata, kamar yadda alƙaluman hukumomi suka bayyana. A halin da ake ciki, matsalolin da ake fuskanta na jin ƙai sun ƙara yawa, kamar yadda Janik Panic, shugaban ƙungiyar agaji a Afghanistan, ke cewa.
Everything is very well saturated inside Jalalabad City hospital.
Komai ya cunkushe a birnin Jalalabad, asibitocin sun ba da gudunmawa ainin, kuma ɗaya daga cikin manyan likitocinmu masu fiɗa ya yi gewaya, inda ya gano wasu marasa lafiya da ke buƙatar a sauya musu wuri zuwa birnin Kabul.
We offered the help and one of our senior surgeons attended around. He identified a couple of patients that can be transferred to our hospital from hospital. We offered the help and one of our senior surgeons attended around.
Amma ina ganin a lardin Kunar, kusa da inda girgizar ƙasar ta fi ƙamari ne aka fi buƙatar taimako.
He identified a couple of patients that can be transferred to our hospital for definitive treatment in Kabul city.
Da farko har yanzu masu aikin ceto na aikin tono gawarwaki, sai dai na ji cewa akwai wasu da ke da sauran numfashi makale a cikin baraguzai.
And I think that what is really needed is that in Kunar, where the epicenter of the earthquake was, and that is the first responders that are on site that need to dig out the dead bodies, but I believe that there is still alive people that are trapped inside the rubble.
Kuma lalle dole a tabbatar da an samu abinci ba yankewa da ruwa da kayayyakin tsaftar jiki. Waɗannan su ne ainihin buƙatun da ake da su.
Of course, food security, water and sanitation, that is the real need.
Saboda motsin ƙasar da aka samu a inda lamarin ya fi muni ya lalata hanyoyi, kuma mutane ba su da wani wurin zama ko kwana.
So on the epicenter of the earthquake, where there is a devastating effect and the roads are destroyed and people don't have where to stay, where to sleep.
Fassarar kalaman babban jami'in agaji a ƙasar Afghanistan kenan.
Faransa ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kusa da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon, tana mai cewa rawar da suke takawa na da matuƙar muhimmanci kuma dole ne a kare su. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar kula da harkokin wajen Faransa ta fitar, ta ce dole ne a tabbatar da baiwa dakarun wanzar da zaman lafiyan kariyar da ta kamata. Dama dai a safiyar jiya Talata ne dakarun wanzar da zaman lafiyan na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce sojojin Isra'ila sun jefa wani abin fashewa kusa da inda suke zaune.